Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Mustapha, haka muka yi da kai? Wani irin lamari ne wannan, wani irin sakaci ne wannan i? Ina ji ina gani duk randunan silallana da ni da mai gidana na fito da suranka ta kaf na tattara maka dukiya, shi da kuma za a zo a ce min wani wai Nasiru. Wane ne Nasiru wai dan mutanen Bagwarawa ba fa za su sabu. Yaushe Bagwarawa suka zo garin nan fi sabilillahi saboda Allah? Mijina ina galadima a cikin wannan birni na Dala a ce wai ba shi aka rubuta a wulama aka ce wani wai Nasiru. Ni fa ba za ta taɓa sabuwa ba Mustapha, ba zan yarda ba. Kuna nan? Menene amfanin silalla da na kwaso gaba ki ɗaya duk dukiyar gidan nan na jinƙa ta a hannunka, amma shine zaka je kai min wannan kasassaɓa fi sabilillahi? Ba fa zan ɗauki wannan ba, ba zan ɗauka ba, ba zan ɗauka ba Mustapha.
Yaya, fito da silallan nan yaya.
Ban gane in fito da silalla, ban fito da rakatakaf gidan nan yanzu ba dukiya. Na tattara komai na na maka.
Yaya, A makare aka kawo.
Wani makare?
An kawo ta a makare.
Kai, duk abin da za a yi sai an yi wannan karan, na rantse maka da.
Yaya, haƙuri zaki.
Ba wani magana akan me zan yi haƙuri a ce ba mijina ne yake sarautar birnin Dala ba?
Ni dai ban ci silallan nan ba. To yaya, su ciro ma da su dan ma da duk da suka ba da kuɗin nan nasu da ba su samu ba ya ai.
Ni fa ina ruwana da su ciro ma, ina da gami da su. Ina da gami da su ko akwai mijina a ciki?
Yaya, ba ni na ci kuɗin nan ba.
Ni ka daina min wannan zance.
Ba ni na ci kuɗin nan ba.
Baka isa ba.
Tun farko kafin mutanen nan a ba su kuɗin nan.
Ni fa ba na ji ba na gani. Ba na ji ba na gani, ka je ka yi ka sassaɓa, ka je ka zubar da silallatu duk inda za ka yi ka san yanda hanyar ma da za ka shiga ka fita. Kai, ni fa akan fa Galadima irasa sarautar nan kwandani irasa rayuwa.
Ki yi haƙuri.
Ba za ta sabu ba.
Ki yi haƙuri.
Ina dalili, ina dan mafari?
Yaya, shi sa na gaya miki tun farko da na zo na ce a fito da salallan nan yaya, a fito da su a raba, sai da aka fito da su a makare.
Kaga, ni fa ba a ci na nai ba, ba za ta sabu ba, ba za ta taɓa sabuwa ba fa, ba zan yarda da wannan sakaci da kai mun ba. Wannan wani irin sakaci ne? Eh, sai ka zama sai ka ce wani sahorami, shikenan in danka maka dukiya ka je kai min irin wannan shashanci, ka zo ka nemi zancen wai in yi haƙuri. Ni fa ba zan haƙura ba fa, duk abin da za a yi a birnin Dala fa dole Galadima shi za a bi sarauta.
Yaya.
Ina jin ka.
Ba dai sarauta kike so Galadima yayi?
Kwarai da gaske, ai ya gada.
Alfarma annabi shine sarki a birnin Dala yaya.
To, ina jin ka Balaraba Baduku.
To, wanzan, tunda ka ga yarinyar nan ta bijire, ta nuna ita fa ba haka ba, amma akwai ƴar ƙanina, shine na zo maka da wannan shawarar sai in haɗa ka da kai da ita.
Ban gane ba, ta bijire ko dai ka bijire? Malam Balarabe, ka ga dakata Malam Balarabe, ka san tun lokacin da muka zauna da kai, mutuntaka da amintaka ta sa aka ɗauko ni tun daga birnin da aka kawo ni gurinka. Aka aminta da ni, na aminta da kai, sai da kuma abu ya zo ɗaya ɗaya an to abubuwa, sai tun daga ranar da yarinyar ta kamo ruwa a can birnin Kurna, yaushe rabon da yarinyar nan ba fa ka haɗa mu da ita mai magana da ita. Haba Malam Baduku.
To wanzan, ya kace su umma?
Kuma Malam Baduku, kai ne ma maganar nan na ce ma a nemo mun matar da zan aura, kace ba matsala ba ce, kace ɗan gurin nan taka kyauta take kowa, kace mun ai ba matsala, kamar an liƙa mun ne, kuma yanzu kuma sai a zo mun da wani magana.
Wanzan, abin da nake gaya maka, ka san su yaran yanzu fa da kake gani yaran nan ba a tilasta su da auren dole. Matsalolin da nake gudu kar su je su haifa, yarinyar nan ta zo ta yi abin da yake ba daidai ba, ni ta jefa ta sa kanta a masifa, ni ma ta jefa ni a cikin masifa. Kuma yanzu wanzan, da me kake so in ji? Ni na shiga gida ba kwanciyar hankali, yanzu na zo na same ka kuma ina ganin kai zaka tsaya ka fahimce ni, amma duk ka ruɗa magana ka canza.
Na ruɗa magana ko kai ka ruɗa magana? Tun daga wannan lokacin ka kawo ta ka ce ga wanzan ga ƴar taka, eh, ballanta za ka ce mun zauna mun fahimci juna, ai sai ka gwada ta soyayya da tsoho ma ana yi ɗan shekara.
Shi sa na gaya ma, ita ma wannan din ai ita ma ya ta ce, ƴar ƙanina ce, da ni da shi uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, wanda yake bi na ne.
To ƴar ƙanin ka?
Na gaya ma, kuma yadda kaga wancan ɗin kake ta hankorin kana son ta, ita ma wannan ɗin za ku daidaita da ita wannan. Ba wanzan.
A Malam Balaraba, ni ba zan ga cinikin Buri a sama ba. Irin wancan magana dai da ka gaya min ita yanzu zaka sake maimaita min ita, Malam
To shi kenan, yanzu wanzan me kake so?
Ni abin da nake so da kai, bara an gaya maka, Malam Baduku, ko gaban mai girma ɗari ma muka je, ni abin da nake so da kai, ɗan nan da kai mun alƙawari, kuma a ƙa'ida magana aure in aka yi alƙawari na baka na karɓa, dan haka na karɓa, in ko ba karɓa ba mu da ma wanzamai shikenan kawai.
A'a wanzan, ba za a yi haka ba, zo zo ya haƙuri dan Allah.
Menene haƙuri? Ai ba magana haƙuri, magana haƙuri.
Kai haƙuri wanzan.
Ni yanzu abin da nake so da kai. Ni yanzu in dai kana son magana haƙuri yanzu ka samu yarinya nan ka zo ka kawo ta guri na mu zauna a gwada soyayya nan. In Allah ya sa ta karɓi soyayya na ba nema, in ba ta karɓa ba nema. In ya so wancan ɗin muna gani shi kenan, amma tun da kai mun alƙawarin wannan ɗin taka. To in ka ga Malam Baduku.
To shikenan wanzan, wannan ma ai shawara ce. Yanzu dai zan shiga in turo maka yarinya ne, idan Allah ya sa kun daidaita da ita to shikenan, kuma Allah ya sa ba ku daidaita ba to dole haka za ka
Ba ma ka so ma a daidaita ɗin kenan.
To wanzan ya kake so umma, tunda yarinyar nan ba ni zan zauna mata da kai ba, ko ba haka ba, ta tubbure ta ba abin da ba mu sa ta ba, tunda kaga ita za ta zauna da kai.
Gaskiya ne, kawai turo ta.
Fulani, a shaka abin ya faru muna ta murna?
Ke dai bari Indo. Ba ki kina cewa Fulanin nan ba na yi wani tiris. Dan ni idan aka ce min Fulanin nan ma wani baƙin ciki nake ji ya ƙaru a cikin raina. Wannan cin amana ce tsoho aka fito da ita sarari, mu ne fa da sarautar aka ɗauka aka ba wani. To ya zami?
Ha wallahi mun ji sunan ku ne fito, amma gashi yanzu an canja. Wannan ai cin amana ne.
To ai ni ma na san sunan namu ne, wallahi na san mu ne da sarautar nan kawai. Yanzu ma kin ga mutane ne suke ta hayaniya a waje akan wannan cin amana da aka yi mana, duk su ma ba su yarda ba.
To yaya za ku yi to? Garin nan ranka daga gabaki ɗaya garin nan duk ya ruɗe, ba zaman lafiya.
Yo ina zaman lafiya, ai ba su nemi zaman lafiyar ba. Tun da dama wannan cin amana suka yi, ai ba su nemi zaman lafiya ba.
Gaskiya ba su so zaman lafiya ba. Ci an mika bagwarawa, gaskiya ina ba su so zaman lafiya ba.
Ina daɗi, wai bagwarawa.
Baki ji wani suna ba wani iri ba?
Ke dai taya ni.
Ha bawa. Bacci ma kasa yi nake ma, kullum addu'a nake, ido na a buɗe ike. Wallahi kullum tofa addu'a nake yi. Wallahi Allah Ubangiji ya baku, kawai sai na ji wani zance daban.
Ke dai ki bari, ke ma kenan, ina kuma ni ga mai buƙatar Fulanin.
To yanzu Larai, kun ɗau mataki ku akan wannan abun?
Mataki, ai yanzu mataki na nan muna ɗaukar sa. Wai sai in na yi magana ya ce a bar wa Allah. Kuma fa shi ne da abin, shi ne da sarauta, amma kin gan shi nan salalo salalo in na yi magana kamar wanda kwai ya fashe masa.
Kin ga barin gaya miki, wannan alama ce, asiri ne, jifansa ake yi.
To wannan in ba jifa ba menene wannan?
Jifa ce.
Jifa ne.
Wallahi jifa ne.
Abu da wannan abun jifa ne.
Jifa ne. Saboda mijinki yana da ƙwarin gwiwa, to saboda ba zai zama irin hakan ba. Ai dole ya zama.
To in ma jifa ne yanzu ai sun riga sun jefe shi, tunda in na yi mai zancen sarauta ma kwata kwata baya so. Sai ce in bar zancen.
Baya so.
Allah Kwata kwata.
baya so. Wannan ba baya so, an ko sai dai a dage da addu'a Allah ya fi shi.
kuma barki so ki ga da inda yake
Wannan ba magana zama bace ba.
Allah ya fi ba magana zama ba ne, kada
Ai wannan ba magana zama bace ba. Mutum ya ɗan sarauta kuma ya guji sarauta? A'a, da ka ji aikin san akwai wata ƙasa.
Ai dama wannan da ai wannan abun dama ni a cikin zuciyata ina
tarayawa. Sai ɗan sarauta. Kuma ci gaba kuma waye baya so, kuma waye baya so a ce shi mata ɗan sarki ne.
Ke dai ki bari matar sarki. Kin kanki din aka ce min Fulani nan tun kan in zama kaina inda yake fashewa. Yo kuma ni yanzu fitan haɗa da mutane, ai nan ɗan ji kunya.
Ai dole yi Ai dole yi fashi.
Ke ma wallahi rufe fuska zan.
Larai, to yanzu to ina da shawara, zan je in dawo to.
To je ki dawo, ina jiran ki dan Allah, Allah isa shawaran nan ta yi.
Ai ko zan dawo.
Indo na san ki in kika tafi ba da ƙyar za ki dawo.
Kwantar da hankalinki ko zan dawo, ko za ki gani insha Allah.
To Allah ya yarda. Ina godiya dai.
Wai na gero aka yi yau?
In ma ta shinkafa ce me ya dame ki? Faɗa min duk abin da zaki faɗa, ina ji ki, dan na san sai ta ciyo ki kike zuwa inda nake.
Ni da na zo miki da alkhairi, abubuwa sun faru da kika je wannan.
Kin ga Sahura, dakata. Ai ni duk sabgar da zaki zo min da ita a harkokin ki na yau da kullum na cikin gidan nan da ma na waje, duk sharri ne. In zaki zancen ki yi zancen ki, da ni ko me kika dora ni na daina bi.
Haba yaya, bai kamata ba. To shi kenan na yadda a yafe min wancan, amma wannan sabo ne.
Allah na dawo, tabbijan.
Wai in ji bara ba sai dai na ƙarasa ba.
Ni fa
To ke yanzu za ki ce wani a yafe miki wancan? To ai Allah ma gafurur rahimun ne, to na yafe miki, yanzu me kike zo da shi?
Jakadiya wannan aka kama.
Ni ce ma jakadiya?
Ni na isa yaya. Allah ya miki matsayi ke da in kika auri mai martaba, kuma wannan naɗin ma da za a yi aka sani.
Ke kiyaye ni, me zan yi da wancan yaron? Me zan da yaro? Ni matar yara ce? Ko dan ya ci sarki?
To shi kenan.
Ai in an bibiya an je an dawo ma ni sarautar nan ma zai haɗu da ba dai mata ba, zai haɗu da tsofaffin matan cikin gidan nan.
Kika yi wallahi ni ma abin da na gani kenan. Ni ke ba sai in zanzare in
yanzu da in dawo ga min abin da ya kawo ki.
Wai jakadiya kuma wannan abu da jakadiya sahura in ban da ni. Kin ji ina barin Kuma a ci nake nufi da kwanuka.
zai zuwa. Auke ɗin kin zama kanki?
Ni ai kin ga bayani zan yi sai suna na ya faɗo. Yaro ɗan iroro sai aka kama shi da layu a can barga.
Ko kuka ba shi layin ke da dillaliya?
A'a, wani dillaliya kuma matar da tuni an ce ma wannan.
Tana nan.
A'a, ta koma Saudiya.
Saudiya?
Da ita za a yi aikin ajin.
A wani amalankin aka ja ta aka kai ta Saudiya. Su waye masu dawakin da za su
ɗige ta? Ki ni ana zancen arziki ma in kika
Yo to aji ne kin ce wani wai dillaliya, ni na san wallahi in je wannan ce ta ba za ta bar tugu ta tafi Saudiya ba.
Ta koma gidan a bashi da aure. Wannan abu na alheri.
Ke je kini ga min zancen da zaki ga min in kama abin yi na, dan ni ga girki can na
To ai ita dillaliya ce da ita da jakadiya kuma tun ni ma ban san shekaran jiya ta dawo ba sai yanzu da kike gayan ashe ta dawo din. Da aka kama su da layin, ita dillaliya ce ta ce wai ai ke ce in kika zuba layin kika ce da dan iroro. Wai a je aka
salo sunan wata waƙa ta mata da. Ake dakata jakadiya, kika ce min dillaliya ba ta nan, kuma yanzu kin da kin ce wai gata ta dawo. To wannan ai zancen naki bai kama layi ba.
To ai da ta dace ta ce dukan ku wai zawarci kuke. To astaghfirullah lahi kuma ufararan can mantuwa ce na yi.
Eh gaskiya kya manta yanzu ai kin tuna.
To shi kenan ya bari in ji.
Kika ce wai zawarci ma wa muke wa zawarci?
A'a ni ma ai zawarcin nake.
Nawa?
Na kowa ma.
Ke ki fita ido na. Jakadiya, maza maza fita ki bani guri, fita ki bani guri, zancen ki ya saba akan layi, ba abin da nake buƙata kenan ba. Dama ai duk wannan abin da na ga kin zo kina yi da wani kame kame da kanke kanke, na san dama duk zancen naki ba na alheri ba ne, ke ba ɗiban layi da ke a falle. Tashi maza maza tafi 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 tafi, ai kun fa shiri da dillaliya.
To naji yaya ba komai akwai Allah.
Eh Allah fa yana nan yana kallo, amin dai na gode a fa da kika san gadan maroka ta yi.
Malam Bala na silalla ne ya su fito. Ka gani da na ɗau kuɗi na na je na yan buƙatu na, ina da rara suna nan na adana kayana.
Shaɓijan rara aiko ni taro ban taɓa ba, zuwa ne na je na haƙa na binne nawa.
Ka binne?
Na yi to a
shi ina ni sai da na yi dubara na waro wanda zan yi buƙatu na da su. Ai ni nawa zuwa ne na je da na ɗau sauran na je na biya buƙatu na, sauran suna nan na adana kayana. Duk lokacin da nake buƙata in zaro a nitsa na ci kayana. To kai kaga shi kuma ba gwanda kai ba fa
da na je na haƙa na binne ko?
To shi malam Habu ba zuwa ya je sai awakai ba, ya je sai gona. Yanzu idan wani abu ya biyo baya, kaga shi kenan sai a kora awakan nashi, gonan ma a ƙwace.
Ai ni kaina nan wata hikima ne wadda ba gaba ɗayan ku ne gaba ɗaya kuka san wace hikima ba ce. Ni dama tun da na ga jikokin Inuwa mai ɗan jaki sun samun ido na san cewa sun ga me nake nufi, amma duk da hakan binne su ne ba su sani ba. Saboda haka abin da za a yi ku dai kawai mu ci gaba da abin nan, amma dai gaskiya ni ba zan iya fito da duk wani abu da ka sani ba.
Wato kaɗan a ciki ka zaro ka sai ta.
Ƙwarai kuwa, ai ina faɗa maka haka ake yi ai.
Kai ni wallahi sai ni ma an san mun abin nan ba zai yi in zo kawai ina zo ne in ji kuna labarin su lalla ni ma sai an san mun.
Da ka taka ji, ai abin ba wai na gaggawa ba ne ba. Ai dama kamar yadda na faɗa maka ku duk ba kwa ganewa ne. Shi dama irin wannan lamarin hikima ake yi ai dama.
Alhamdulillah ga can kuna same su a haɗe. Yawwa, ai wannan je in riske su. Kai dama dan Allah dan annabi Malam Bala haka muka yi da ku, a ɗauki randar silalla, mu ɗauki randar silalla mu ba ku. Tun daga nesa na ga kuna daddaura hannu ina karasuwa kuka daina magana. Shikenan sai a ɗauki randar silalla a baku, sai kawai sai dai mu ji an ce an rubuta sunan wani a hola ma. Ku duk abin da aka yi dama bai kamata ba abin da mu faɗa, ku je ku yi ihu ku daddaga hannu a gaban gidan sarki, ba wanda za a ba sarautar nan in ba Galadima ba. Sai kuma haɓa saboda Allah Ba abin da na baka faɗa ba, ka ce min kai fa ka jara gama, ka ce min su ciro ma su waye duk an rufe su, amma haka kawai sai na ji labarin wani Nasiru daga Babarawa.
Dakata,
Ina ta Babarawa, ina mulki a
Duk abin da muka yi, da duk abin da muka yi, wannan abin da aka yi ba an rarraba ba, inda saƙon nan naka bai shiga ba, baka ga abin da
Ya irin an rarraba ba, an rarraba kuma ma ji labarin wannan abin shi ya tabbatar mana ba ku raba kuɗin nan ba, da inda a ce kun raba kuɗin nan, yaushe za mu ji sunan wani Nasiru?
Dakata, ranke daɗe, kai ma Bala ba a baka ba, ma na kuma ka karɓa ba.
A'a, ni
To wannan wani irin abu ne? Iya ƙoƙari, an yi ƙoƙari, duk abin da Allah ya zartar sai ka ai haƙuri ka karɓe.
To yanzu dai dole ku san yadda za a yi, saboda gida ya rikice. Cewa ne a raba wa talakawa kwansu da kwarkwatarsu su fito suna ɗaga hannu, suna ihu, suna sai yayi.
Na raba na na raba magoya baya ni.
Wannan zalunta ta kai
To ni yanzu da ka ina zuwa, ina zuwa ranka ya daɗe, ina zuwa ranka ya daɗe, yanzu ka ɗau kuɗi ka bani. Shikenan ni kaɗai bani da wasu magoya baya ni ma da zan ba su, su ma su je su samu talaka.
Wannan gaskiya ne.
Zuwa fa aka gidan mai unguwar nan ana in ba ku ba fa sai dai sama da ƙasa ko za ta haɗe.
A gabana aka yi.
Ka gani?
Ni ne
Kuma duk mutanen garin nan ba wanda
Kina ji na Ramu?
Ina jin ki inna. Ina jin ki inna Marka.
To abin da yasa na tura na ce a taho da ke ko? Ai shi mahaifin naki dan Ladi ne mai magana. Da na tura na ce a kawo ki dama ina tunanin za a yi wannan sarauta. Ko shi dan majan ko ciro ma dama dan majan ne nake wannan tama miki. Shi nake hari. To kuma yanzu gashi tana so ta canja. Ni na gurin ciro man ko ba haka ba. To nake ki zo mu tara arziki, mu ci arziki, mu ba arziki. Don haka yanzu zan kai ki gurinsa. Abin da za a yi shine matarsa ba ta da kirki. Dan gwadon nan wallahi ba ta taɓa bani ba. To yanzu abin da za a yi shine to nake na ƙaƙa baki a ciki. Duk yadda za ki iya mai yiwa ki siye zuciyarsa.
Insha Allah kar ki damu.
To kina yin taɗin a can ko?
A ina yi mana ina.
To Yawwa, to ai ni da yake na daɗe tun kuna yara na baro wannan ɗin.
ina yi sosai ma.
Ina ya yake da suna Baba Bala. Ba an ce da ƙanin za ki aura ba?
Ni wallahi to abin ne bai yiwu ba ina.
Allah wa ku ba yanzu dai ba soyayya kowa a zuciyarki ko?
Yanzu ba kowa kake damu, insha Allah komai zai yi yanda kika tsara.
To yau wato da alama dai za a sha wannan da ke.
Insha Allah.
Komai za a samu.
Komai za a samu.
Yau wato yanzu kin san menene? Za mu tafi gidan dan majan.
To shi
Da zaran mun je dai in na dan haɗa ku da shi shikenan.
To ba
Dama can na taɓa mai magana ki.
Magana ta?
Eh.
To ba da.
Shi baba dan Ladin na ce masa in komai ya zo ko a ɗaura auren.
To
Dan ni ba wani damuwa ba ne.
Shikenan.
Yauwa. To kin zo da wasu kayayyakin ne ko iya wannan guda ɗaya ne?
Eh to gaskiya dai na zo da dai su amma ba dai da yawa ba ne sosai.
To.
Amma ba damuwa kake damu inna.
To ba komai ai dan Ladin ya taho miki da shi.
Insha Allah za a yi komai To ba damuwa.
Ba matsala, to mu je.
To shi
Allah ya taimaka mana kya iya karanta iza ja a ko da kafa wannan 20 ce daga zuciyarki.
To shikenan ba da kulwar To shikenan.
Ko nasara duk ki haɗa. Ai karanka ta kafi yayi ta ƙasar fage ba anan muka yi karatu ba.
To ba damuwa.
Yi ai shine ai mu je zo mu tafi matso matso to mu je.
To mu je.
To.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Salala. Ashe kana zauren ma. To ai ta kwana ma gidan sauƙi. Barka da rana.
Rabbana atina
fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana. Yawa.
Laliya addu'a nake kuma kina shigan mun addu'a ki mun shiru mana.
To madalla.
Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
wa atubu ilayk. Alhamdulillah Allah ya fi mana. Barka da yamma.
Ban hana ki zuwa gidana ba?
Ban gane ba.
Ba mu hana ki zuwa gidanmu ba.
Kar ki damu wannan duk ba komai ba ne. Kar ki damu.
Kina zuwa kina haɗa min aure, kina raba min aure, matata yanzu in ta jiyo ki a nan yanzu ai abin ya wannan. Do Allah do annabi ki je zan zo.
Allahu akbar da dai ta kace ina haɗa ma aure.
Kina ɓata min aure kai.
Raba ma aure.
Gashi nan matata ta ce me gami na da ke?
Tsaya mana to ai duk ba ta ka wannan ba gaishe shi.
Ina wuni?
Yau.
Ai ni lafiya aiki.
Buɗe murya.
Sani ina wuni?
Me tallan fura ce?
Ba ɗaga ta zaki ba. Ina so.
Me tallan fura ce?
To tsaya kai dakata.
Eh?
Na wannan da nema bayani.
To.
Fulana.
Naji.
Da kace kana so ka ƙara.
Naji.
Kai wajen ɗan uwana.
Eh.
Ai ta ce ta zo.
Yo ita ce?
Yanzu dillaliya da kika ɗauko ta ba a samu mulkin baya za a wani ƙara aure yanzu ana ta kai.
Tsaya ka ji. Ai lokacin da na kace a ɗauko ta ne wallahi sai da aka ɗauko ta kuma ga abu ba komai ko da ba mulkin ai ɗaya ne.
A yanzu ku koma da ita ta tafi garin su ta koma ba komai.
A da Allah tsaya. Wallahi Wallahi talla ba komai ko da ma ba mulkin.
Na yafe.
Kar ka samu damuwa dan baka ga fuskar ta ba ne. Ramu.
Na'am.
Matso. Buɗe buɗe fuska.
Sannu.
Ba sai ta buɗe ba ta bashi.
A ɗaya dare buɗe buɗe.
Ai dillaliya ta bashi na ce.
Ki buɗe na ce a.
Ai na buɗe ina sannu ina wuni.
Yau ku gaisa da Allah ku gaisa ina zuwa.
Dillaliya daga can ta zo ne wannan?
Ita ce da ya gafara fata eh.
Gani ne ko daga Saudi Arabiyan ne?
Ku gaisa ku yi wannan.
Daman fa an ce jinsin Saudi Arabiya ne
Eh ina daga waje ku yi wannan.
Yawa sannu ina wuni.
Madalla.
Ya aiki.
Madalla.
To madalla.
Sannu fa.
Yawa.
Wa sunan?
Suna na Ramu.
Ramu? To sannu Ramu.
Yawa.
To yanzu dai ki je in Allah da in kuka je zan kirawo ita dillaliyar sai in zo gida in same ki.
To shikenan.
Inda kin ga yanzu nan gida ne kar kuma a zurfafa ko ba haka ba?
To ba damuwa.
Sannu dai.
To shikenan.
Madalla.
To zan gaya maka da abin da ya faru.
Ina dillaliyar?
Allahu akbar. Allah ya taimake ka.
Na ce ta jira mu a waje ko?
Eh to yayi Ramu. Dan to je ki daga waje.
To shikenan.
Dan jira mu ina zuwa. Yawa ya ake ciki. Na'am.
Ita wannan jinsin Saudi Arabiya ne?
Eh ƙanina ce.
A hakan ma?
Wallahi ƙanina ce sosai kuwa.
Daman farin ba na banza ba ne.
Wallahi tallahi ai na gaya maka. Wallahi.
Kun shafi Laraba ne?
Abu ni ba a ta aka haife ni ba ma.
Allahu akbar.
Can ya balash.
A ina?
Ya balash.
A can Saudi Arabiya.
A Saudiya. Wallahi can Kudai. Eh. Ai ta babanta ya zauna a Kudai Masfala.
Eh.
Can Masfala.
A can je ya zauna. Yanzu dillaliya bayan almuri sai in zo a ɗaura auren?
A ayo kuma da aka ta mana ai sai an wannan ko?
Sai an zo a ɗaura da bayan almuru. Gidana na nan baya sai ta je ta tare.
To kafin wannan dai ya batun wannan ɗan ake ciki.
Ai ke kin je ni matsala ta da ke. Ke duk abin da aka zo da shi sai an ba da salalla sannan hankalin ke
ke. Salalla nake nufi ba batun wai sarauta a ina aka kwana.
To sarauta bayan sun ba Nasiru wancan bakwara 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 amma yanzu dai ni kin manta ma alƙawarin da muka yi da ke.
Na wanne fa?
Kika ce mun an zana sunana a holama ni ne sarkin birnin Dala. Kika zo kika yaudare ni. Na ɗau salalla na baki.
Wallahi tallahi labari na jini ma yanzu ma an ƙara zanawa.
Eh?
Eh mana.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,